Ba. Kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan Online TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Kuma a cikin wannan shiri na Harshenka Alƙalinka, a wannan ɗakin namu muna tare da Honorable Abdulhafiz Abdullahi Mai Kano, kuma ɗan takarar ciyaman na ƙaramar hukumar mulkin Gusau.
Insha Allah.
Karo na farko a wannan gidan TV za mu anshi baƙuncin shi. Sunana Yusuf Hashimu, ni ne zan jagoranci akalar wannan shiri tare da abokiyar aiki Sadiya Yusuf, tare da mai ɗaukar mana hoto Bello H Sani. Muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka.
Barka dai.
To, kamar yadda idan mun gayyato baƙo ga al'ada, kafin mu shiga a cikin shirin muna faɗa mashi, zai faɗa mana sunan shi, ba don komai ba saboda Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Ranka ya daɗe, sunanka?
Sunana Abdulhafiz Abdullahi Alkali.
To, gashi ka fito takarar ciyaman a ƙaramar hukumar mulkin Gusau a jam'iyyar PDP. Da farko muna son ka ɗan ba mu little biography, ma'ana a takaicen tarihin rayuwarka, ba don komai ba saboda matasa masu tasowa su yi koyi da irin kyakkyawar irin yadda kai gwagwarmayar rayuwarka.
Alhamdulillah. Kamar yadda na ambata, sunana Abdulhafiz Abdullahi Alkali. An haihe ni a garin Gusau. Kuma na yi firamare ɗita a garin Gusau. Na je secondary ta haɗaka da ke Government Unity Secondary School Gumi. Sannan na yi ita ma wannan Government Science da ke nan Gusau. Kuma na yi attending Ahmadu Bello University Zaria da sauransu. A bisani yanzu kuma ina ƙoƙarin kammala MSc ɗina a makarantar da ke Togo, a wata jami'a da ke ce ma Harris University Togo.
To, a gefen iyali fa?
A gefen iyali ina da mata guda ɗaya lallai.
To, kafin mu shiga a cikin shirin, menene za ka fi tunawa da shi ya burge ka ko kuma ka ji farin ciki a rayuwanka?
Na'am. Eh, alhamdulillahi, abunda ke bani farin ciki har ko da yaushe a rayuwata, wance na taso a gidanmu ko a unguwarmu ko a garinmu, na taso misali a matsayin ɗalibi kuma ɗan gwagwarmayar neman na kanshi, wanda yake cewa lokuta da dama bayan da muka ƙare secondary school, akwai opportunity lokacin irin kamar wannan kujera da nake nema ta local government. A local government za ka ga tana iya baka aiki, ta ba wancan, aƙalla ana iya employing fiye da mutum 1000 a cikin shekara 2 ko shekara 3, wanda yake yanzu local government ba ta da waɗannan opportunities ɗin, saboda ba cunkoso ne yawa ba, a'a, al'amura ne na gwamnati da suka yi yawa. Gwamnatin jiha tana riƙe allocation na local government, wanda local government bata san ma ko kuma bata san ya za ta yi ta yi ayyukanta ba. Misali, a da duk duniya sadda muna yara ba mu sa ran ma wai akwai state government ba. Duk wanda ya taso za a ce wannan sakatare ne na local government, wannan director ne local government, za a gan su mutane masu kima, masu mutunci, waɗanda da ka gan su ka tabbatar da cewa eh, sun yi deserving, ko kuma yes, organization ɗin suke suna iya riƙe shi kuma su riƙe al'ummarsu, bisa ga yanzu da ake. Misali, yau da an ce maka wannan local government yake, ko kuma za a ga sai dai za a gan shi gashi nan sai a hankali, wanda ke ba komai ja mana irin waɗannan matsaloli ba, irin matsalolin da ake fuskanta a baya na ɗauki ɗora da ake yi. Misali, mutum is not even capable, bai san ya ake ce ma administration ba, bai san ya ake ce ma kaza ba, wani ubangida ke gare shi ya kawo shi. So ya kake tunanin a samu ci gaba abinda ubangidanka ko kuma wani ya kawo wani akan cewa za ka zo za ni sa ka, ko za ka zo za mu yi da kai, in lokaci aka samu kaza, mi za ka bani?
Ko kana nufin kenan ana kawo mutane ana miƙa masu muƙaman da bai dace?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Kenan kamar saboda akwai wani manufa da mai gidan yake so ya kai ko wani abu.
Kwarai da gaske. In kika duba a jihar Zamfara, sai dai a ce wane ta an baka, je ka yi kwamishina, wane Kwarai da gaske.
Ba tare da ya dace ba.
A sai a duba criteria ko kuma abin da ya kamata, ko kuma wane ne ke iya taimakon al'umma, ko kuma wane ne yake tare da al'umma. Ba kawai a zo kwatsam ba a ce wane je ka ya cancanta, bai cancanta ba, sai kawai ka ga an ɗauka an bashi.
Yanzu Honorable, idan Allah ya sa ka zama zababben ciyaman na karamar hukumar mulkin Gusau, menene ƙudurorinka?
Na.
Wani sauyi yake zaka kawo ma Gusau Local Government?
Kai, Alhamdulillah, insha Allah rabbi, Gusau Local Government bi iznillahi ta'ala, da ban na so a ce a Gusau ba cikin capital city take ba. Da in ka dawo, insha Allah rabbi, shekara ɗaya bayan administration namu, za ka tabbatar da cewa Gusau ta samu chairman bi iznillahi ta'ala.
Amma to me ya ja ra'ayinka na cewa ka amince da zaka fito Gusau Chairman Local Government?
So alhamdulillah, ni tsakanin da Allah ba komai ja ra'ayina ba face ina da wani foundation wanda ni kaɗai nake da shi a rayuwata, wanda akalla ina ba yara school fees. Ina da wani foundation na kila ina iya taimaka ma ko in kai maka ruwa ko wani al'amari dai na taimako haka. Kuma da dama ni ko dai zo wurina, misali mu yi hulɗa, za mu yi hulɗa da mu'amala da shi, alhamdulillah. So irin waɗannan mutanen su suka zo hannan gida suka same ni suna ta kiraye kiraye, ya kamata in zo, in ya kamata in zo in ce so al'amuran ina tsoron irin al'amuran da ake harkan siyasa.
Saboda me kenan?
Saboda harkan siyasa a ga tunanina ko kuma ga nawa abun nan, ai harka ce wacce mutanen kirki ba su shiga. Sai daga baya muka gano cewa ai rashin amfani da wannan ko tunanin cewa mutanen kirki da ba su shiga siyasa shi ya ƙara ɓata ta. In za mu koma gehe muna tunanin cewa a'a, ai siyasa ta mutanen banza ce ta, to su mutanen kirkin yaushe za su kai har su ba da shawara ai abin da ya kamata?
Shi yasa baka da ra'ayi kenan na cewa ka yi siyasa kai tun farko.
Shi yasa ba ni da ra'ayi tun farko gaskiya, kuma na ga cewa abu ne wanda bai kai ka ba ko kuma wanda ka yi akalla zai zo ya a social media ɗin nan zaka ga ya zo ya kwaɓa maka magana, ya yi abin da bai kamata ba, ko kuma ya taya wani shirme na daban misali. So waɗannan abubuwan gaskiya sun discouraging ɗina a harkar siyasa, most especially irin harkar siyasar Zamfara.
To Honorable, kasancewa akwai 'yan takarkari da yawa a ƙaramar hukumar mulkin Gusau.
Na'am.
Yanzu gashi kuma ka fito.
Na'am.
Akwai wanda kila sun riga ka fitowa, akwai wanda ka riga su fitowa.
Gaskiya ne.
To yanzu ya kake ganin za ku gwabza da wayannan 'yan takarkari a nan gaba?
So alhamdulillah, ni na ganin duka 'yan takarkarin da ke a ƙaramar hukumar mulki ta Gusau kowa ya cancanta a nawa tunani. Amma kuma ita cancanta in the sense that su mutane su za su yi alƙalanci, su ne za su yi judging. So ga cikin mutum 50 da ya hito takarar kujera ta Gusau Local Government, wane ne ya cancanta, wa ya kamata mu mara ma baya domin ya ceto al'ummarmu, domin ya ceto jihanmu da garinmu a cikin waɗannan al'amura da ake na siyasar local government?
To kana ganin wasu 'yan siyasa za su iya cewa kwatsam sun ga poster. Kila yakan iya yiwuwa sukan iya cewa kila sun fi ka wahala, sun fi ba da gudunmuwa ga His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare.
Wace irin gudunmuwa?
Kana ganin wannan ba na kasu ba ne ba?
Wace irin gudunmuwa kenan?
Kila maybe irin sun fita campaign, sun financially waye, amma kwatsam kawai an ga poster ka tana yawo.
Je sai an da su.
To ai in ka ce gudunmuwa, mu tun 2003 muke ba PDP gudunmuwa, kuma ni tun da nake ba PDP gudunmuwa har yanzu ban taɓa jin na canza ra'ayi wai ina iya yin wata jam'iyya ba bayan PDP ba.
A kafafen yaɗa
Kaga babbar gudunmuwa ce. Sannan na ba, ko in ce muna ba PDP gudunmuwa ta kuɗi. Ba lallai ba ne sai shi ɗan takara ya sani ba, ko shi wanda misali muke tare da su sun sani ba. Domin ni ina siyasar PDP tsakanin da Allah, yau ba ka cewa wani an mai gidana a cikinta.
To ai ana siyasa babu ubangida.
Kwarai kuwa ana yi. Shi Dr.
Especially
Dauda Lawal Dare an mai gida ne?
Babu.
Wa an mai gida ne?
Babu.
Yarima ko Mamuda?
A'a.
Ah, to haka nake nima.
To amma irin kujerar da ake nema, galibi sai akwai ubangida, saboda galibi nominee ne, mana ma'ana za a ce wane tafi can, wane tafi can.
Na.
Ba za a bari mutane
Ban gaya maka harkar ubangida ta kashe mana Gusau Local Government ba? Ban gaya maka ba yanzu? Duk inda za a ce kana da ubangidan da zai ce maka je ka yi kaza, Su wallahi administration ya lalace.
Amma ba kana ganin kamar ubangida akwai mai iya ɗaura ka kan hanyar da ta dace ban kai ba daidai ba?
Eh, akwai su, ai ba a cewa ba za a rasa ba.
Amma kai baka ra'ayin kenan
Ni gaskiya ba ni da ra'ayin ubangida. Na son komi girman ka, komi zaman ka cikin political caucus, in je in duka wurin ka in ce, wane, gashi gashi gashi, ka ba mu shawara ya za mu yi developing local government ɗinmu, ka ba ni shawara ya ya kamata, wuri kaza suna buƙatar transformer, wuri kaza suna buƙatar ruwa, wuri ka te ka kai koko a te a yi. Misali, ni na tunanin ita harka ta ubangida ba wani ya kwance yana shan iskan AC ba ya ce na kira ka ta waya, je koko in an samu allocation na local government a tura mu wani miliyan kaza, a tura mu wani miliyan kaza. Gakkamanci ko da ya ce maka kai kayi, Allah zai yi auditing ɗinku tare da kai da shi, kuma kai ne number one da Allah zai tambaya a gobe kiyama, ya kai da kuɗin ƙaramin hukumar kada an ka baka.
Amma baka ganin mutane ba su tunanin cewa za a mutu ne shi yasa suke ta wannan?
Kowa ya san da mutuwa. Kawai shagalta ce Ta duniya da tunanin cewa a'a, mu gwanda mu tara saboda muna da 'ya'ya, bari mu tara musu abun duniya wanda akalla in mun mutu ba za mu basu cikin wahala ba.
Amma ba sa tunanin shi kenan.
Kuma Allah ya riga da ya waɗi, ita ni'ima ta Ubangiji ce, babu wanda isa ya sa ka cikin ukuba ko wata hitina ko wani menene face shi Allah nan subhanahu wataala. To in kana da wannan mind din, to Allah ya sauwaƙe maka komai da komai da kake tunanin cewa wai zaka faɗa cikin shi ko wata lalura.
Wani irin farin ciki zaka nuna akan Allah ya ba jam'iyyar PDP nasara?
Wallahi na yi farin ciki sosai, most especially da na ji an yi announcing cewa Dr. Dauda Lawal Dare ya zama gwamnan jihar Zamfara. Ina kwance a nan gidana, saboda masu murna ma da sun ka zo su wuce su suka tada ni bacci. Sai na ruɗe wallahi.
Saboda murna.
In buga nan, in buga nan, na ji, ah, shin wai mika waruwa? Sai na ji ana cewa waɗancan mutanen ne son ka ci. Sai na saurara dai da kyau, sai na ji an ce wa Dauda shi ka da do a. Na ce ah, sai na fahimci inda abin yake.
Oh, sannan ka fahimta da abin da
Na ce to alhamdulillah, mu mun kai nasara. Sai na buɗe gida na hita nima.
A'a.
Ko da ne suka wanke dattin da Allah ya tara mana cikin jihar Zamfara cikin ɗan lokaci kalilan. Kuma lokacin ne za ka ga kowa za ka gan shi yana annashawa, yana murna. Jiha in ka shiga cikin garin Gusau za ka ga ta yi hili, al'amura sun buɗa, sun yau. Tun daga lokacin kaga an sake yin irin ruwa irin haka nan masu yawa?
Ƙarshe
Ba sake yi ba. So alhamdulillah. Kuma based on this, da na ji daɗin shi Dr. Dauda Lawal Dare ya emerging as governor na Zamfara, na gani ma ya kamata yanzu in ba da tawa gudunmuwa, in hito a matsayin ɗan takara na ciyama, yadda matasa suka matsa da sauransu akan cewa jihar Zamfara muna da resources, muna da al'amurra a cikin jihar Zamfara, musamman muna harkar noma. Yana aiki a CBN Consultancy wanda ake ba mutane bashi na Anchor Borrowers Program. Wallahi jihar Kebbi, jihar Jigawa, Kano, Katsina, Jigawa, Kaduna sukan rubuta su ce su samu ma al'umma su wannan tallafin da za a zo a ba wa mutane bashi, a gina su, a ba su tallafin nan su je su yi noma su samu arziki su mayar. Amma Zamfara ba a taɓa yi ba, ba a taɓa yi ba, ba a taɓa yi ba.
Amma mun ga kwanakin baya, irin shekarun baya, lokacin kamar Jonathan, mun ga ana tara da har lokacin Buhari ma.
Ai lokacin da misali kaga akwai na association da ake, akwai wanda ita gwamnati ce za ta yi.
Ana kayayyaki,
Duk wasu kaya da ka gani yanzu a lokacin Janar Muhammadu Buhari na harkar noma a jihar Zamfara, yawanci duk association suka kawo su. Lokacin Jonathan mun yi jajirtattun mutanen PDP da a cikin waɗanda suna iya zuwa su nemo mu jihar Zamfara al'amuran nan misali. Wanda ke cewa kuma yanzu babu ruwansu. Akalla mun ba gwamnati shawara ga yadda za ta yi. Akalla CBN gwamnati kanshi, wata rana muna meeting, ana meeting, muka motion jihar Zamfara cewa ya kamata a taimaki jihar Zamfara, issue na bandit ya yi yawa. Sai ke cewa talauci ne da rashin kaza, bai ma'ana rashin al'amuran yi. Aka rubuta ma gwamnatin jihar Zamfara, muna neman ki ba mu hekta 100,000 da za mu zo mu taimaki al'ummar jihar Zamfara. Wallahi takardar nan ta iso cikin jihar Zamfara, ta je ofishin gwamna, gwamna ya minuting ɗin ta zuwa Ministry of Land. Me za a kai Ministry of Land na harkar noma? Kamata ya ce Ministry of Agric su za su yi handling wannan affairs ɗin, tunda ba harka ce ta gidaje da za a gina ba ko wani abu. So wani abun ya zo muka yi losing ɗin shi. Jihar Kebbi ta cafki, Katsina suka ɗiba cikin hektar mu 100,000, Kano da Jigawa suka amsa.
Mu Zamfara yana ga babu abin da muka samu sai wanda na kawo under program dina, wanda aka yi noman alkama a jihar Zamfara, mutum kusan 30,000 suka amfana. And again, kwana-kwanan nan nawa muka abin nan accessing ma gwamnatin jihar Zamfara ta samu na auduga? Kusan miliyan 800. So Alhaji, in dai akwai irin waɗannan resources ɗin a Abuja, a Kaduna, African Development Bank, me zai sa mu zo mu yi kwance mu bar Dr. Dauda Lawal Dare da dubarar shi? Ya kamata mu zo mu ma mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu taimake shi. In muka taimake shi ya succeed, mu muka yi, ba shi ba, domin shi yana da abin da zai ci shekara 100 in Allah ya bashi nan gaba. Al'ummar jihar Zamfara ba a nemo musu abin da zai sa su sustaining na rayuwarsu, su riƙe kansu, har su taimaki wasu al'umma, har mu hita mu taimaki wasu. Amma jihar Zamfara har yau wallahi muna baya ga dukkan al'amura da ka sani saboda rashin samun credible leadership a Zamfara State.
To yanzu abu na kusa da ƙarshe don mu ga mu yi riga malam masallaci.
Na.
Yanzu jam'iyyar APC haka ta garzaya kotu, inda take kalubalantar zaɓen da aka yi ma shi Dr.
Na.
Dauda Lawal Dare a matsayin zababben gwamna.
Na. Na.
Ma'ana kamar an masu fashin ƙuri'u, kuma an yi amfani da jami'an tsaro wanda an anshe masu mulki. Yanzu haka sun garzaya.
An anshe?
Yes. Suna tuhuma ku akan wannan. Kana ganin nan gaba nan sun ce sun baku wata 3. Sun ba ku ɗanɗana wata 3, amma da kotu ta yanke hukunci to za su dawo. Ya kake gani? Kana ganin wannan ba barazana ba ce ba ga jam'iyyar PDP?
Tami?
Kotu.
Wai wannan magana da gaya man ta kotu?
Eh.
A ni ban ɗauke ta ma APC ta te kotu ba. Ai ba a taɓa credible and fair election ba irin Zamfara da an kai shi 2023. Wallahi kowa ya sani, ko su sun sani, wallahi ba su iya cin Zamfara a wannan lokacin. Ko su sun sani ba su ci zaɓe ba. Alhamdulillah, jami'an tsaro yau duk wanda zaka te ka zauna da shi, senior officers nan da sun kai aikin za su gaya maka cewa alhamdulillah ba a taɓa samun jihar da an kai zaɓe wanda sun ka tabbatar da cewa an yi free and fair election ba irin jihar Zamfara ba a 2003, 2023, sorry. So in sun te kotu, wannan suna ce ta 'yan siyasa, saboda in bai te kotu ba, mabiyan shi da dama za su ce suna ma iya cewa ai sai da ƙuri'un su yi. So kaga, amma idan ya te kotu zai nuna musu cewa yana nan tare da su domin ya tunanin riƙe su zuwa gaba. That is it. Amma babu ko shi ya san da wallahi an yi zaɓe, an yi credible election a Zamfara State. Wallahi an yi zaɓen da ya kamata a jihar Zamfara. Zamfarawa sun hito sun zaɓi abin da suke so. Allah ya taimake mu, ya tsare mana mu. Yau gwamnatin PDP da take a yau, jiya ba ta da jami'an tsaro, ba ta isa ta ce ma soja ya zo jihar Zamfara ba ko ɗan sanda ba ya taya abin da bai kamata ba. Suke da jami'an tsaronsu, suke da kowa, suke da power and authority da suke tunani suna da su a cikin jiha. To wa isa ya zo ya ce wai an musu juyin mulki ko kuma an she wani abin nan da bai kamata? Kaga irin waɗannan maganganu, ni a tunani na, ga mai hankali, ga masu hankali, bai kamata ma suna iya yin su ba, don za a ga rashin hujja da rashin tunani da rashin ma sanin ya kamata.
To abu na ƙarshe, yanzu gashi jam'iyyar PDP ta samu lashe wannan zaɓe, kuma an gudanar da transition committee haka, jiya ma ƙaramin kwamiti ma ya fito haka na karɓar mulki, wanda za su anshi mulki a ma'aikatu, board, agency da sauransu.
Na. Na.
Kuma mun ga akwai ƙwararri waɗanda aka sa. Ya kake auna wannan kwamitin da shi Dr. Dauda Lawal Dare ya yi, wannan babban kwamiti da kuma ƙarami? Sannan abu na biyu, wasu 'yan jam'iyyar PDP suna tsoron 'yan wanka. Ban sani ba kana ɗaya daga cikinsu, saboda shi Dr. Dauda Lawal Dare a matsayin lokacin da aka ayyana shi a matsayin zaɓen, mun tattauna tare da shi kamar haka, inda yake cewa shi yanzu ya zama gwamna ne na kowa, da APC da PDP. Don haka su kuma akwai waɗanda suke da capacity kila a cikin PDP, APC wanda suna son su. Ya kake ganin wannan cece kuce da ake yi? Wasu suna goyon bayan a zuwa, wasu kuma suna cewa a tsaya su ma ai.
Alhamdulillah, ka kaman issue na transition committee, based on shi mai girma zababben deputy gwamna da muka kai mashi ziyara, muka zauna da shi, ya ji irin performance ɗinmu a harkan agriculture da muka ba ita jihar Zamfara.
Take sai ta da ɗaya daga cikin hadimansa, sai ce a tai a sa sunana a Transition Committee under Ministry of Agriculture. Tabbas kuma ina Abuja an kira ni, an ce ga suna nan, Dr. I mean, Malam ya ce a sa ka cikin State Ministry of Agriculture, da Allah ka yi haƙuri domin akwai abubuwan da ya kamata ku binciko muna na harkokin agriculture ɗin nan da an ka ce an da menene da kuɗin da ku samu muna waɗanda aka bamu domin a yi noman auduga. Again, mun zauna da shi mai girma chairman Fati Lugga, da muka yi magana da shi muka gaishe shi, shi ma the same thing, da ya ji irin wannan nan take sai ce a garzaya a sa sunana cikin committee na State Ministry of Finance na Transition Committee. Saboda me? Irin waɗannan gayyan da shi mai girma PDP chairman ke faɗi, ce irin contribution ɗin nan da za ku bamu shi zai ba mu damar mu ƙara gano wasu abubuwa da suke ta tafiya a cikin jihar Zamfara. Ce to alhamdulillah, kuma mun yi ne domin mu taimaki shi Dr. Dauda Lawal Dare da al'ummar jihar Zamfara. Don shi Dr. Dauda Lawal Dare shi kaɗai ba zai iya mulkin nan ba. Cabals ɗin da suke tare da shi ba za su iya ba. Al'umma su ne. Misali, in ka yi ma al'umma abin da ya kamata, kuma baka bi shawarwarin cabals ɗin ka ba akan cewa a'a, mu wane muka so ko wane kaza ko wane kaza kaza kaza, shi ya kori gwamnatin baya. Domin in ka duba tsakanin da Allah, ya fara abin kirki shi Dr. Bello Matawalle, amma daga baya da ya zo sai ya canza. Al'umma su ma suka ce to tun da ka canza, mu ma za mu canza. Kuma na yi imani da Allah ya so ya yi shekara 8 a matsayin gwamna, amma da yake Allah bai rubuto mashi ba, sai bai yi su ba. So ina kira ga 'yan uwanmu 'yan jam'iyyar PDP su ma gada su damu da cewa wani ya ce wai zai zo ya shigo jam'iyyar PDP, saboda ita gwamnati ba wai ta ɗan PDP ce ba, ba ta ɗan APC ce ba, ba ta ɗan wani fati, a'a, gwamnati ta kowa da kowa ce. Kuma yau kila taimakon da wanda ka APGA ko wanda ke YPP zai bayar, kai da ka PDP kila ma ba za ka iya ba da shi ba. Kai dai kawai ka yi supporting ne don gwamnati ta samu, a samu wani abu a baka, babu ruwanka, ka shige gidanka. So ita gwamnati hannu ce da yawa.
Kenan kai ka ga ya dace a ce an karɓi 'yan wankan ba komi Saboda a ci gaba.
Ba komi ba ne. Ba komi ba ne. Akwai 'yan wankan da suna da amfani, akwai masu manyan rigunan da ba su da amfani. Ai shi Dr. Dauda ɗin ya sani, ita PDP ta sani, akwai masu amfani, akwai marasa amfani. Kuma kai ka sani, yau duk an ka je an ka ɗauko mai amfani, aƙalla mu mun sani. Duk an ka ɗauko mara amfani, kai ka sani, ba sai an gaya maka ba. Kuma at long last, irin wannan ranar da ta wuce ce ma shi Dr. Bello Matawalle, in muka yi abin kirki, ita ma za ta zo irin wannan lokutan. Mu za mu gani da cewa eh, abin da mun kai shin yayi, saboda ba komi ne wai wancan fati ba, a'a, shawarwari na gari. Yau gwamna ya ce bai da ra'ayin kaza, mu kuma al'umma sai mu ga in an kai kazan nan za a wanye, kuma al'umma za su ji sauƙi. To don me da ba za a ma al'umma shi ba? Ana mulki ne ba wai don kai karan kanka ba, ko don wani abokinka ba, ko don wani ɗan uwanka ba. A'a, ana mulkin ne domin al'umma su ji daɗi, saboda dukiyar al'umma ce a hannunka, kai controller ne. Sai yadda su al'umman nan suka ce ga yanda suke so a yi musu, za ka yi musu. Alal misali. So ni gaskiya an san ɗan wanka ba laifi ba ne, saboda ɗan wanka shi ma ai ɗan jiha ne, tunda ba wani inyamuri ne ya tafi ko wani bayarabe ba misali.
Amma kana ganin ba shi ne ya haifar da matsala ba a waccan gwamnati da ta wuce?
A ita waccan gwamnati abin da ya haifar mata da matsaloli, masu babbar riga uwayen gida ne. Ka fahimce ni? Uwayen gida ne. Illa kawai an kawo kuɗin gwamnatin jihar Zamfara, tun da kai mun ɗora ko za mu goya ma baya. Kawo naira miliyan kaza, kawo biliyan kaza, kawo kaza. A'a, ranka ya kamata a yi ma talakawan Damɓa borehole. Yau ce kai da Allah, tun da ina da wani Damɓa, ba sai na musu borehole ba, zai iya kawo Damɓa. Tun da ina da wani Tudun Wada, ba sai an ba su transformer ba. So irin waɗannan abubuwan su suka kawo tunanin cewa wane na ga wuri yana iya kawo ta. Wanan nan mai babbar riga ba shi ƙawaya ba, yana gudu babbar rigar shi na tashi sama. So ba mu fata irin wannan ta kasance tare da mu a cikin fatin mu. Da fatar ina ma mai girma Dr. Dauda Lawal Dare fatan alkhairi a dukkan al'amuran shi na rayuwar Siyasa ko kuma cikin gwamnatin mulkin jihar Zamfara da Allah ya bashi, Allah ya bashi muƙarrabai da za su riƙa shi, da za su taimake shi, su bashi shawarwari na ƙwarai da gaskiya. Allah ya sa mu ƙare lafiya da duniyan nan. Wassalamu alaikum.
To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen.